To alhamdulillah jama'a, ana nan an kace ne tsakanin sojojin Jamhuriyar Musulunci da kuma Kurdawa, wanda ƙasar America da ƙasar mamaya suka ba su makamai na yankin Kurdistan da kuma yankin Iraki, wanda a yanzu haka a shirye-shiryensu suna ƙoƙarin kutsawa su shiga ta ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci, a daidai lokacin da aka ɗauke wa Iran ta aka ɗauke mata hankali ta hare-hare da ƙasar America da ta ruwa da ta sama. A daidai wannan lokacin muka samu labarin cewa yankin Kurdawa kuma suna nan suna ta ƙoƙarin shiga, sun shiga ta ƙasa, amma fa sojojin Iran suna nan sai da gargazo suke yi. Kuma Iran ta ɗauke tana nan tana kai manyan-manyan hare-hare a sansanonin su na yankin Kurdistan da kuma na Iraki, wanda Iran ta ɗau alƙawarin cewa za ta shafe su a doron ƙasa baki ɗaya. Kuma daman ta yi musu warning cewa idan suka sake suka yi yunkurin ko kuma garazan shigowa, to fa su yi kar su yi tunanin cewa wai za ta kashe iya wayanda suka ɗauki bindiga ne, za ta shafe yankin ne ga baki, yankin su ne ga baki ɗaya, kuma sannan za ta mamaye shi ta maida shi a matsayin ƙasarta. To a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fara kai manya-manyan hare-hare bayan sojojinsu suna nan suna da gargazar su a bakin boda, kuma sannan suna nan suna bin garuruwan su. Jamhuriyar Musulunci tana tayar da shi, kuma tana da ƙoƙarin shafe su ga baki ɗaya a doron duniya. Kuma daman ta gaya musu cewa irin hukuncin da za su yi musu kenan a daidai lokacin da suke tunanin cewa an ɗauke wa Iran an ɗauke mata hankali ta harin sama da ta kuma ta ƙasa. A daidai wannan lokacin ake so a yi amfani a jarraba shigo da su, a su dan jarraba shigowa. Idan suka samu nasarar shiga, sannan kuma sai a tura sojojin ƙasar America da kuma sojojin da aka ɗauki haya na ƙoƙarin shigowa Jamhuriyar Musulunci. Amma dai a yanzu haka sojojin Iran sun gama da su, kuma Iran tana nan tana ta bambama su a yankin Kurdistan da kuma yankin Iraki kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Sun shirya, ita ma kuma ta shirya, tana duk wani motsin su tana kallo, kuma sannan duk wani mugun nufin su da target ɗinsu Iran ta sani, kuma ta shirya wa abin, kuma tana samun nasara, tana samun nasara. A ci gaba da addu'a. Wato jama'a, sai mu rasa ta ma yau ɗin nan ta ina za mu fara, saboda labarin ne da yawa, saboda irin babbakar da Almusulma ta yi musu, wato Jamhuriyar Musulunci kenan. To a ƙasa ta farko dai zan fara da ƙasar Kuwait, dan ƙasashen suna da yawa. Bahrain ne, Dubai ne, Qatar ne, Jordan ne, ƙasashen suna da yawa da gargaza da Jamhuriyar Musulunci ta yi, amma na buƙaci in fara daga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ku shirya, yau za ku sha bidiyo. Jama'a, wannan da kuke gani dai babban barike ne na, wato airport ne na sojoji na ƙasar Kuwait, ba fa na ƙasar American ba, saboda ƙasar American ta canja taku. Duk gurin da aka san cewa mallakinta ne, wato airport ne nata, mallakinta ne, wato ko sansanin sojojinta ne, ta canja tsari ta koma sansanin sojojin ƙasar Kuwait, wato a ƙasar Kuwait, wato da shi take amfani. Wannan da kuke gani, bayan Jamhuriyar Musulunci ta bambama bariken sojojin ne gaba ɗaya, inda ƙasar Amerika ta zo ta jibge sojojinta FCD da kuma F-35 da kuma jiragen da suke refilling na jirgin sama kenan, da kuma tankokin da aka zo aka cika musu tanka, wato tanki tanki na mai na jiragen sama wanda aka zo aka cika su a babban bariken, manya-manyan bariken sojojin Kuwait, wanda ƙasar Amerika ta ƙara gyara su ta yi basaja, inda ƙasar Amerika, inda Jamhuriyar Musulunci ta gargaza jiragen nan, kuma ta gargaza jiragen da FCD ɗin nan, da kuma jiragen da suke refilling ɗin jirage, da kuma tanka tanki, wato tanki tanki na mai na jiragen sama, ta gama bambama shi ga baki ɗaya a Kuwait kenan. Sannan kuma ta bi kadarorin ƙasar Amerika shi ma ta dinga babbakawa a ƙasar Kuwait. Wato labarin da yawa ne, inda a yanzu haka ƙasar rasa yadda za su yi, wato har yanzu ne abin ma ya musu yawa. Wato ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta fito musu da zafi, daman sun riga sun sani kuma sun tabbatar, shi yasa sai suka je suka ɗan yi basaja: wannan bariken mu ne, to sai mu kwashe jiragen mu, mu kwashe kayan mu, sai mu koma bariken ku. Yanda idan Jamhuriyar Musulunci ta kawo hari bariken mu, a bariken ƙasar America, wa ba abin da za ta babbaka sai ta babbaka gine-gine kawai da wani abubuwa. To da yake Jamhuriyar Musulunci tana amfani da babban satellite ta ne, duk inda za su je to a tafin hannunsu take. Duk inda za su yi basaje ko su shigo da makaman yaƙi ko su shigo da jirage, a tafin hannun Jamhuriyar Musulunci suke, saboda wannan shahararren tauraron ɗan adam ɗin nata yana kallon ko ina, ko ƙarƙashin ƙasa ne suka shiga to tana kallon su. To ta musu basaje, ta je ta lalata shi ga baki ɗaya. A yanzu haka har yanzu ba a san a wuta ce take ci a manya-manyan barikin sojoji na ƙasar Kuwait. Sannan kuma a Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a babban barikin sojojin ƙasar Kuwait ba, ta bi duk wani sararin samaniya, wato duk wani abubuwa da yake kariya na sararin samaniya na Kuwait ta lalata shi. Sannan ta bi na'urorin da suke ba da sanarwa cewa ga makami sun zo ko kuma sun taso za su zo, nan ma duk ta bi ta lalata su. A taƙaice dai, kafin Jamhuriyar Musulunci, wannan fa duk fa ba aiki bane, ba ta fara aikin ba, saboda daman ta riga ta ce dogon yaƙi za ta yi. Yanzu ne za ta fara aikin, sai ta bi ta makantar da su, ta rikitar da su, ta lalata musu duk wani abin da suke gadara da su, sannan kuma sai ta fara yi musu Ɗauki ɗaɗɗaya a kadarorinsu. Har yanzu bi ake ana sare musu kafafuwa, ana toshe musu idanuwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su. Don to yanzu kuma bari mu koma Jordan, mu kawo muku irin hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai a ƙasar Jordan, musamman a base base na ƙasar America, da wanda Jamhuriyar Musulunci ta sani da kuma wanda suka ɓoye wa duniya, inda Jamhuriyar Musulunci ta binciko shi ta kai masa hare-hare fiye da kuke tunani, ta lalata na'urorin kare, wato kare sararin samaniya na ƙasar America wanda ake ji da shi, wanda aka jibge shi a Jordan, da kuma lalata jiragen yaƙi na ƙasar America da kuma sojojinsu gabaki ɗaya, da kuma kadarori na ƙasar America, da kuma tayar da ambassador, wato da tayar kuma da ambassador ta ƙasar American wanda take Jordan gabaki ɗaya. A yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta tayar da shi. Sai dai abin da yake ba mutane mamaki shine, a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci take kai mugayen hare-haren nan a Jordan, ƙasar Jordan ta tabbatar da cewa ta na samu nasarar kakkaɓo missile guda takwas, kuma wa'annan missile ɗin majority sun fada a cikin gari ne kuma akan talakawa. Wato a yanzu dai haka ba a san iya adadin talakawan da suka mutu ba dalilin kare missile da ƙasar Jordan ta yi, saboda kar ya faɗa base ɗin sojojin American da kuma kadarorin ƙasar American wanda yake ƙasar Jordan. Yanzu wannan yana nuna cewa kenan al'ummar Jordan ba komai bane in dai akan ƙasar America ne. A ƙoƙarin kare ƙasar America da ƙasar mamaya, to za a ƙasar Jordan ta yadda ta rasa talakawanta, ta rasa kowa nata, inda shi da kanshi shugaban ƙasar ya fito yana tabbatar da cewa ya samu nasarar, bai duba irin mutanen da aka kashe ba. Wato dalilin kakkaɓo wannan missile ɗin bai kawo irin ɓannar da aka yi masa ba da kuma kashe masa talakawa da aka yi ba. Wannan a banza ne. A hakan cewa ke yi ƙasar America ta turo musu abubuwan kariya da kuma abubuwan kariya do sosai domin kare hare-haren da ƙasar da Jamhuriyar Musulunci take yi, saboda karya riski kadarorin ƙasar America da kuma base base da kuma ƙasar mamaya. Wannan yana nuna cewa fa wai kuma musulmi ne fa a hakan, kuma sannan wai yana ikirarin cewa shi yana baya goyon bayan Yahudawa da Amerikawa, amma gashi nan ya kwammace wannan har-haren ya fada kan talakawansa da kan gine-ginensa akan ya je ya fada kan ƙasar Amerika da kuma ƙasar mamaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mana ƙarshen munafukan musulmai ga baki ɗaya. Amma dai Jamhuriyar Musulunci ta yi musu kace-kace jiya da daddare, kuma ta tayar musu hankali, kuma sannan ta lalata musu duk wasu kadarorinsu, ta kuma sannan ta tayar musu da iya barin barin ɗinsu da kuma jiragen yaƙin su. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. To alhamdulillah jama'a, ga wata ɓanna da ƙasar America da kuma Western media suke ɓoye wa duniya akan mugayen har-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai wa jiragen yaƙi na ƙasar America a jiya da daddare kenan a kogin Fasha. Jiya da daddare sojojin American, wato a jiragen yaƙin ƙasar American, a ciki har da babban jirgin nan mai ɗaukan jirage, a yanzu magana da ke muku Jamhuriyar Musulunci ta notar da shi, ba a maganarsa. Ba a san iya adadin yawan jiragen da Jamhuriyar Musulunci ta lalata a jiya da daddare ba, wanda har yanzu sun kasa fitowa duniya su nuna duniya cewa ga irin ɓannar da aka yi musu. Jamhuriyar Musulunci bayan kai manya-manyan hare-hare a munafukan ƙasashe, sannan kuma ta juya hankalinta akan jiragen da suka kai mata hari, wato a kogin Fasha, wanda manya-manyan jiragen ƙasar Amerika ne, wanda ba maganar wai waɗanda suka mutu a ciki ba, maganar ake ma yawan adadin jiragen gabaki ɗaya, ana magana cewa ta shafe su gabaki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci a jiya da daddare kaɗai ta kai wa babban jirgin yaƙin ƙasar Amerika, jirgi mai ɗaukan jirage, ta harba masa missile guda 117, guda 117. Wannan a yanzu haka maganar da ake yi ya riga ya noce, ba maganarsa, banda ƙananan jirage wanda ta yi amfani da Shahed Shahed, wato jirgi mara matuki, sannan da missile missile wanda ta notar da shi a jiya da daddare. Kuma duk da aka fa Jamhuriyar Musulunci lallaba su take yi, tana so a gudanar da wannan jana'izar ta Sayed. Idan aka gudanar da ita, sannan za ta fito a haukacenta, kuma za ta fito a hakikaninta, sannan kuma za ta nuna musu cewa ita ba da wasa take yi ba idan su da wasa suke yi. A yanzu magana da nake muku, jiragen ƙasar American wanda yake kogin Fasha ga baki ɗaya an notar da shi. Ba a maganar mutanen da suka mutu, sojojin da suka mutu, ba a maganar ceto su da ake yi, magana ake da jiragen har yanzu suna nan suna kan nitsewa. Babu ba damar da za a je a cewa za a kai su bakin gaba a yi maganin su, babu wannan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ku ci gaba da bibiyan shafin mu, za mu ci gaba da kawo muku labari kala daban-daban. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su. Alhamdulillah jama'a, Idan muka dawo kuma ƙasar mamaya, a har-haren da Jamhuriyar Musulunci jiya ta kai musu a babban birnin su na Haifa, inda ta hari gurare muhimmai, musamman matatan mai, babbar matatan mai a Haifa wanda Jamhuriyar Musulunci ta tayar da ita, da kuma babbar matatar wutar lantarki wanda Jamhuriyar Musulunci ta tayar da ita, da kuma kadaro, wato jiragen da ƙasar Amerika ta zo ta jirgi a ƙasar mamaya wanda Jamhuriyar Musulunci ta zo ta tayar da ita a jiya da daddare, wanda a kiyasi ana magana cewa a yanzu haka rabi da a cikin kaso 100 wanda wutan NEPA nan take bayarwa, Jamhuriyar Musulunci ta yi sanadiyar kaso 50 ana ta ƙoƙarin gyarawa. Shi kuma wannan matatar mai wanda Jamhuriyar Musulunci ta lalata kuma ta bi asalin a ta bi tanki tanki na mai reserve wanda ta lalata shi, wanda ana tunanin cewa ko da ƙasar mamaya za ta zo ta ci gaba da wannan aikin, sai ta ɗauki shekara 2 tana gyaran wannan guri ba tare ta gama shi ba. Kuma wannan boyayyen guri ne wanda Jamhuriyar Musulunci ta tayar da shi a jiya da daddare, da kuma kai manya-manyan hare-hare da ta kai musu a gurare daban-daban. Amma dai ta haru wutar su, ta haru wutar ta ce kamar yadda ƙasar Amerika ta haru wutar ta, kuma sannan ta hari matatar manta ne kamar yadda ƙasar Amerika ta hari manta, wanda a bayanan sirri ana ganin wa'annan jiragen sun tashi daga babban, wato daga wannan ƙasar ne. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta tayar da Haifa, wato ta lalata matatar mai ga baki ɗaya na Haifa. Daman saura kaɗan a ciki, an lalata sauran, ba a gama gyaran su ba. To wanda yake dan musu malejin ma babu, wanda ana tunanin cewa za su shiga rashin mai na ƙasashe da dama, za su shiga matsanancin rashin mai da kuma rashin wuta. Sannan kuma ga bakin ruwan Hormuz shi ma an riga an datse, ba hanyar da za a yi mai ya zo ya kawo musu agaji, wanda a jiya da daddare Jamhuriyar Musulunci ta aiwatar da wannan aikin, ta lalata shi, kuma sannan ta lalata jiragen da suke ji da shi wanda yake da filin din mai da kuma manya-manyan kayan fada da ake kawo musu a babban airport ɗinsu kenan. Ba ta tsaya a nan ba, Jamhuriyar Musulunci ta ci gaba da kai hare-hare. Kuma sannan dai har yanzu muna kan gaya muku cewa fa ba a fa gama zana'iza ba. Idan fa aka gama zana'iza fa, sannan za a zo a daura daga inda aka tsaya. Ana yi har yanzu, yin ake yi, amma ba a gama ba, tunda Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar musu da cewa za ta yi yaƙi ne mai dogon zango. Su ba ita bata iya wai irin da ba, wai a taba mu a koma gefe a dasuru, bata iya wannan ba. Yanzu ta ce ta ɗauki ne kawai a fito a yi ta ko ta ƙare, ko su ko ita. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da. To alhamdulillah jama'a. Ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta kai manya-manyan hare-hare wannan karan ba a yankin Middle East ba gabaki ɗaya, a Turai gaba ɗaya, wato a ƙasar Greece. A daidai lokacin da aka yi amfani da jirage suka tashi daga ƙasar Greece sai kai manya-manyan hare-hare a jiya da daddare kenan a Jamhuriyar Musulunci, wanda Jamhuriyar Musulunci ta mai da martani a cikin ƙasar Greece din, kuma a airport ɗin ƙasar America, wato a bari ɗin ƙasar America, wanda ga F-35 nan kuna kallo, wanda Jamhuriyar Musulunci ta barar da shi tun kafin ma ya tashi a filin jirgi, wanda kuma ana tunanin cewa ba shi kadai bane, suna da yawa jiragen da ta lalata da kuma kai manya-manyan hare-hare da ta yi a Greece, ƙasar Greece, ba fa yankin Middle East ba gabaki ɗaya. Daman Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin cewa duk inda aka kawo mata hari, in dai a faɗin duniyar nan yake, to fa sai ta kai hari, kuma sai ta haru wannan ƙasar. To yanzu gashi nan an tsallake Middle East gabaki ɗaya, an shiga ƙasar Greece. Wannan F-35 da kuke gani kaɗan daga ciki ne wanda Allah ya tona asirin su, ya matsi bakin su, suka je suka kawo shi. Ba su ba fito sun faɗi adadin ɓannan da aka yi musu ba ita kanta a ƙasar Greece. Bayan ƙasar Greece akwai ƙasashe suna da suna za mu kawo muku bidiyoyin su, wanda yau aikin da za mu ta yi muku kenan, irin ɓannar da Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai. Jama'a, ita kaɗai ta gagari ƙasashe sama da 30 zuwa 20, an kasa kai mata hari, kuma idan ta kai harin sai ta yi nasara. Wannan ƙasar Greece ne, wannan F-35 ne, kuma ba shi ɗaya bane, suna da yawa. Ta kai hari wannan ƙasar kuma ta ja musu kunne, ta ce idan jirgi ya ƙara tashi za ta ƙara bambama ƙasar ne baki ɗaya. Ubangiji Allah ya kare uwa ga musulmai mai kariya, Allah ya kare ta. Ubangiji Allah ya sa mala'ikun arhama su shige ki, su shige ki, su dafa miki. Duk da azzalumai sun miki ƙawanya, da munafukai sun miki ƙawanya, da kafirai sun miki ƙawanya, Ubangiji Allah ya sa Allah ya kama miki, ya shiga miki, ya turo miki mala'iku su hana ki kai su ƙasa. Ubangiji Allah da yake shigo mana a yau ɗin nan, ƙasar America ta ƙara turo ɗaruruwan jirage na ruwa da kuma manyan-manyan jirage, wato babban jirgin ta jirage mai ɗaukan jirage, da kuma dubunnan sojoji na ƙoƙarin ƙwace island na ƙasar Iran gabaki ɗaya, wato wannan sansanin inda Jamhuriyar Musulunci take ji da shi, inda take tonan manta, da kuma bakin ruwan Hormuz, wanda sun yi ƙarfi sosai, sun fitar da manya-manyan jirage wanda haɗin kan NATO ne da ƙasashen Europe gabaki ɗaya, wanda yanzu haka suna nan suna ƙoƙarin tinkarar Jamhuriyar Musulunci, wanda ga su nan kuna kallo. Wannan jiragen da kuke gani sojojin ƙasar America ne, kuma ce NATO, da kuma wa'annan ɗaruruwan jiragen wanda ƙasar America ne ta turo bayan ɓannar da aka yi mata jiya na yunƙurin cewa Ko a yi nasara ko su yi nasara, mu kuma bi iznillahi mu ne za mu yi nasara. Saboda haka jama'a, a dage da addu'a. Yanzu ne aka fara. Sun fara, ita ma ta fara. Sun fara da ƙarfi, ita ma ta fito da ƙarfi. Ana nan ana gwamzawa, ba a gama ba. Amma yanzu ga wani dandazon shiri, wato dandazon sojoji wanda Jamhuriyar Musulmi, wanda American ta ƙara turowa, wanda suke ƙoƙarin su ƙwace island da kuma bakin ruwan Hormuz, ko kuma ma a ce su yi mamaya a ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ga baki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da addu'a, yanzu ne aka fara jama'a. Yanzu ga gashi nan jiragen ta na jiya an lalata su, sojojin ta na jiya an kashe su, wanda gawakin su ma ba a samu karɓo su ba. To a yanzu wannan dai da kuke gani suna nan suna tunkarar Jamhuriyar Musulunci. Bi iznillahi ko ba za su koma ba, bi iznillahi jirgi ko ɗaya ba zai koma ba. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulman duniya ga baki ɗaya, ku dage da addu'a, a dage da addu'a. Sun sa wannan ƙasar ita kaɗai a doron duniya, sun sa ta a gaba, kuma sai sun kawo ƙarshen ta, wanda aka haɗa da munafukanta da makotanta da dukkan al'ummar duniya, saboda ta tsaya wa gaskiya. To dan Allah dan Annabi, al'ummar musulmi a dage da addu'a. Ubangiji Allah ya ba wannan almusliman nasara. Ubangiji Allah ya nuna musu cewa shi ya shiga, shi yake yaƙin ba ita take yaƙin ba. Allah ya kunyatar da su, bi iznillahi ba za su koma ba. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su da ma.
Jama'a, mu sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a, wanda a yanzu haka suna nan suna ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a wasu garuruwa kusan guda biyar, wato a Bashar da Kangar da Jas da kuma Bandar Abbas. A yanzu haka ana nan ana ta jin karan fashe-fashe da kuma abubuwan kariya a wannan garuruwan a cikin daren nan, a daidai lokacin da ake fafatawa ta ruwa da ta ƙasa. Kuma a labarin da yake zuwa mana, ana nan an shirya mayaƙan Kurdawa na bakin boda, wato na bakin bododin Pakistan da kuma sauran bododin da Iraki da sauran bododi, wanda su ma suna nan suna yunkurin shigowa ta ƙasa, wanda sojojin Jamhuriyar Musulunci suna nan suna ta fafatawa da su a cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ƙarfi a da yaji dai wannan shirin suna ƙoƙarin kutsawa ne. Saboda haka a taya su da addu'a a wannan garuruwan da ana nan ana ta ganin hare-hare da kuma abubuwan kariya, wanda ana nan ana fafatawa. Daman shi yaƙi haka ya gada. Wannan shine buga in buga. Eh, ba wai buga in tare bane, buga in buga ne. Da buga in tare ne, amma yanzu su ma sun fara dawo da harin, wanda insha Allah mun tabbatar da cewa mun wuce da nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a, komai dai ya riga ya rincaɓe. A taƙaice dai suna so su dakatar da wannan zana'izar, ko kuma in ce su wulakantar da bakin da suka zo, ko kuma su kai musu hare-hare, inda Jamhuriyar Musulunci take ta ƙoƙarin karewa da ƙoƙarin kuma yadda za a yi a gudanar da wannan zana'izar lafiya, sannan kowa ya koma gida lafiya. Amma ba ana nan ana
Alhamdulillah jama'a, cikin ikon Allah dai al'ummar Iraki sun ba da gawar Sayyid Ayatollah Khamenei, wanda ya aka kawo ziyara a nan Karbala. Yanzu sun ba da gawarsa cikin ikon Allah cikin kwanciyar hankali da koshin lafiya, inda miliyoyin jama'a suka tarbe sa, kuma sannan aka yi zana'izarsa, aka yi masa sallah. Yanzu haka an ba da gawarsa, ko kuma in ce jirgi ma ya riga ya sauka a Mashhad, wanda nan ne inda za a binne Sayyid, wanda a cikin a nan ne babban birnin da a nan ne za a binne Sayyid, wanda gashi nan sun ba da gawakinsa. Kuma sannan haka a jirgi a gawarsa a yau ɗin nan ta sauka a babban iyakon na Mashhad, wanda a cikin masu rakiyar wannan gawakin akwai manya-manyan jajirtattu, wato jajirtattun 'yan gwagwarmaya, kuma manya-manyan malamai a cikin, hadda babban jagora na Sayyid Ayatollah Sayyid Zakzaky na ƙasar Najeriya, yana ɗaya daga cikin wanda suka yi wannan rakiyar gawar a cikin jirgin sama, wanda a yanzu haka ƙasar Iran din tana nan tana ta ƙoƙarin yadda za a yi a yi zana'izar sa a cikin ƙoshin lafiya, a cikin kuma ƙoshin lafiya. Duk da dai suna ta ƙoƙarin su ga sun hana, sun ma lalata abin, an ƙara ɗagawa, amma Jamhuriyar Musulunci tana ta iya bakin ƙoƙarinta. Duk da sun mata rubdugu, suna ta ƙoƙarin, suna ta kai hare-hare, suna so su ɗauke hankali a ce an dakata sai zuwa gaba, amma cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin cewa duk da irin faɗan da take ciki ba za ta dakata ba, sai an je an binne sai a cikin ƙoshin lafiya, kuma sannan an sallami kowa da kowa, sannan kuma za a dawo a ci gaba da fafatawa. Amma fa suna nan sun tashi tsaye wajen kai manya-manyan hare-hare na ƙoƙarin dakatar da wannan zana'izar da kuma ƙoƙarin firgici da baki da za su sa baki wanda suka zo wannan zana'izar. Amma cikin ikon Allah dai za a yi a gama lafiya, kuma sannan a ci gaba da addu'a. Abin da ya fi burge ni a ciki, har da Sayyid Ayatollah, har da Sayyid Zakzaky, wanda na ƙasar Najeriya, wanda ba a gan shi a farko ba, amma kuma yanzu gashi nan an gansa, su ne ma na gaba gaba wajen rakiyar gawar Sayyid Ayatollah kuma da iyalansa da kuma jikokinsa, wanda su ne na gaba gaba. Wannan abin ya burge ni sosai. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah kare ba su nasara, kuma Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Wanda suka tafi da su, wanda suka tafi kuma Allah da su gida.